Nan waje aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta, kuma a nan waje aka saukar da ayar farko ta Alqur'ani, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Nan ne hanyar kare Hira, wato kogon Hira. A nan wajen mala'ika Jibrilu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ciki aka saukar da ayar farko ta Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa cikin wannan kogo ya keɓe yayi ibada lokacin da yake samartakarsa. Na ku to mu je nuna muku cikin kogon Hira inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka saukar masa da wahayi na farko. Mu je zuwa. Gani ana kokawar shiga, to mu ma yanzu za mu shiga ciki mu ga abin da ya kamata mu a cikin shi insha Allah. Gani ga muna turmutsa shi, muna matsatsi, to za mu shige. Ba tsoro. Bismillah, to mu shige. Sai na shiga wajen nan insha Allah. Sunan wannan waje Gari Hira, wato kogon Hira, yana nan akan Jabal Nur. A nan waje aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko. A nan waje aka sauko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko. A nan waje aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa wannan waje kan keɓe ibada lokacin yana samartaka. Wallahi shiga wannan waje idan ka san kana da kiba sosai kada ka zo. Don wallahi wata Bangladesh ta makale a wajen. Kyar mu kwakwaro tana kutuke kutuke, kun ga hanyar nan da kyar ake bi, wani kogo lungu lungu. Gaskiya manzon Allah ya ƙoƙari, gaskiya ya ƙoƙari. A ce sai ka zo nan ka keɓe tukuna za ka yi ibada. Kai, Allah mun gode maka. Daga wajen za ku kuna hango masallacin Ka'aba kamar ku gani kun gani. Allah ya samu dace.